Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A kowane ranar 10 ga watan Zulhajji, musulman duniya kan gabatar da sallah babba wanda aka fi sani da sallar layya. Kamar yadda a ranar Talatar da ta gabata, al'umma musulman duniya suka gudanar da bukunkunan sallah babba. To su ma masallacin Umar bin Khattab da ke Tudun Nufawa Kaduna sun bi sahun 'yan uwansu musulman duniya, inda suka gudanar da nasu sallan a babban masallacin Juma'a na Sheikh Imam MT Suleiman da ke Tudun Nufawa Kaduna. To shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan sallan idin. Bayan kammala sallan idin ne babban limamin ya yanka abin layyansa, inda daga bisani ya mana fassaran huduban da ya yi a wannan masallacin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Sunana Muhammad Tihami Suleiman. Ni ne imamin masallaci Umar bin Khattab, Idi da Juma'a da amsa salawat.
Alhamdulillah, a yau aka gudanar da idin sallah babba wanda aka fi sani da sallar layya, inda ka gudanar da huduba a wannan wuri. Wani me kai zaka iya fassara ma masu kallo da saurare game da huduban da kai a yau?
A hutba mu ta yau tana magana cewa Islamu ibadatun wa nizam. Musulunci addini ne kuma da rayuwa ne. Don haka hutba tana kira ga mutane musan rayuwar ne, kunci ne muka shiga yawa duniya gaba ɗaya, laifukan mu ne yawa. Shi yasa subhanahu wataala ke muna wannan amanan da yake tsakanin mu da Allah da yawa ba mu cika. Akwai amana tsakanin mu da Allah, akwai amana tsakanin da manzo Allah sallam. Na Allah shine mu kada tashi a cikin ibada. Na manzo sallam mu ringa duk ibada mu ringa bin sunnan manzo sallam. Akwai amana tsakanin mu da iyaye mu, mu lura da su. Akwai amana tsakanin iyaye da yara, su ba su tarbiyya na gari. Akwai amana tsakanin mu da mata mu, mu ringa lura da su, mu ba su zaman lafiya. Mun ga kuma mu tuba zuwa ga Allah. Duk wannan corona da yake faru har ya hana mu zuwa ga aikin hajjin nan, laifin mu ne yawa. Don haka mu roƙi Allah ya yafe muna, mu yi wannan laya na mu yi tawassul da shi, mu roƙi Allah ya yafe muna zunubai mu kuma ya kawo muna da wannan corona. Dole ne masu hannu da shuni tuka talaka to ke talakawa. Da wannan ne Allah zai manzo sallallahu cewa ir'amu ma fil ardi ir'amukum man fis sama. Ku ji tausayi wanda suka kan kasa, Allah zai ji tausayin ku. Don haka masu hannu da shuni su yi ƙoƙari su ba da fi sabilillah. Bayan Allah suna cikin kunci, muka yi taimako bayan Allah sai Allah ya taimake mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khairan jazai wa barakallahu fikum.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman da suka samu halartar wannan masallacin inda suka gudanar da sallan idi.
Sunana Nuruddin Abdurrahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya nuna mana wannan babban ranar, kuma muna farin ciki saboda musulmai da dama wanda muka yi sallan da ya gabata ba su halarci wannan sallan ba. Dole muna gode wa Allah subhanahu wataala kuma ya maimaita mana kuma ya samu mu dukan shi a cikin koshin lafiya da kuma kwanciyar hankali.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Muhammad Hami Sulaiman. Alhamdulillah, sallah mun gode ma Allah da ya kama da rai lafiya. Ba za mu ci ma Allah in ba godiya ba. Dan wasu ba sa nan ma daga yanzu. To amma alhamdulillah mun gode ma Allah da ya kai mu ga wannan sallar.
Sunana Kabiru Salman. So da farko dai ina mai Ubangiji Allah subhanahu wataala godiya da ya sa ina ɗaya daga cikin wanda zan rayu wannan rana mai daraja. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Abdulkabir. To alhamdulillah, mun yi sallah lami lafiya, alhamdulillah.
Sunana Muhammad Awal Suleiman. To alhamdulillah, ba abin da zamu ce face mu godewa mahaliccin mu Allah subhanahu wataala, ko ba komai ya kara ara mana rayuwa, domin wa'ansu mun yi aikin wato a sallan azumi tare da su a yau amma ba su. To ko wannan ya isa, kuma sai Allah ta'ala sai zayyana mu da lafiya. To kaga an gama mana ni'ima. To ko wannan ma ya isa, amma kuma duk da aka kuma Allah ta'ala ya ba mu dama muka iya kaiwa muna iya kawowa. Bara idin ma ta ɗan yi wahala, amma ka gan da cikin saki da walwala Allah ta'ala ya yi sare mana. Muna wa Allah godiya. Allah ta'ala ababen da ya rage da suke damun mu Allah ya yaye mana.
Sunana Abdurrashid Usman. To alhamdulillah, abubuwan da zan faɗa ma 'yan uwanmu musulmi, musamman abubuwan da yake faruwa, na farko mu gode Allah tun da ke wannan sallah Allah ya sa mun gabatar da shi lami lafiya lau. Game da security, batun idi nan, idi dodi da abubuwan da yake faruwa, alhamdulillah. Kuma kara abubuwan da zan faɗa game da abun da malam utuban da malam yi game da amana, yana da kyau shugabanninmu su riƙe amana, su aikata tsakaninsu da Allah subhanahu wataala alkawarin da suka yi da talakawa su cika. Mu ma mu da ka kara da kanmu ma, kowa tsakanin amanan mu da matanmu da iyayenmu da makotanmu, mu yi ƙoƙari mu cika amana abubuwa tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, kuma ya kasance cewa mu so juna, mu ta addu'a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ko ina a ƙasar mu Najeriya.
Sunana Abdulyakin Yusuf. To alhamdulillah, an sallah cikin kwanciyar hankali, muna gode wa Allah kuma muna fatan Allah ya maimaita mana kuma Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya insha Allah.
To.
To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan ka kai mu na baɗin baɗaɗa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.